Baba Suda, Sarkin Labari.
Suna kukan rashin wuta kwatsam kuma sai ga 'yan KEDCO da lasifika suna ta zagayawa suna faɗa an ƙara kuɗin wuta ko baka sha ban kana da bil ₦10,000 duk wata.
Eh wallahi, muna zaune kawai sai muka ji an zo ana zagawa da speaker wai an ƙara kuɗin wuta 10,000 goma.
To ka ji ikon Allah, shinkafa ta sauko amma kuɗin wuta yana ƙara ƙaruwa. Majiya mutan unguwar suka yi da mai faɗar ƙarin kuɗin wutar a lasifika. Su kuwa al'ummar unguwar Gaida Fadama ma har ofis suka bi su, suna ta tada jijiyar wuya, sun fusata sai hayaniya suke kamar za su yi duka. To su ma dai za mu jiya aka ƙare, a wani ɓangaren kuma biki ya yi biki, ‘'yan Rimin Gado ta taho cikin garin Kano biki, amma kuma sai gashi an ganta te kyaraf-kyaraf kamar za ta yi kuka.
Eh, Rimin Gadon dai wajen kasuwa nake aure, muka zo biki Kwanan Magin.
To ku zo dai ku taya miji ku yi mana shaida, ashe ɗanta ta manta a baburin a daidaita sahu, ikon Allah.
Kawai ina fitowa sai na tuno ai mun bar wa Hanif ɗin a ciki, muna juyawa sai muka neme shi muka rasa.
Tabɗijan, lalle biki ya yi biki, dan an kira mijinta an gaya masa ya ce shi bai ma san da bikin ba.
Sun je biki sun da ban san da sabga ba, aka bugo min waya, baba su take cewa yaron nan fa in ta'adda ya bata a Kwana Kabuga.
To za dai mu jiya aka ƙare, a shafukan sada zumunta kuma an yi zargin wani ɗan zaƙin zaƙa fere ya haɗa hoton shugaban ƙasa wai jikinsa ya yi zafi. Kaji ‘yan construction ɗin IA su ƙirƙiri ƙarya su harhaɗa su jona, amma dai za mu jiya ake ciki, ku dai kawai ku ɗan jira mu kaɗan yanzu za mu dawo. Mai sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne ke muku lale marhabin da cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Litinin Mande tushen aiki, ko nasara na jin tsoronki, kuma gabanin manitsa cikin shirin ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Hukumar hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa reshen jihar Kano NDLEA ta ce akwai buƙatar iyaye su rinƙa zurfafa bincike wajen sanin waɗanda 'ya'yansu za su aura domin gujewa auren masu shaye-shayen kayan maye, wanda hakan ka iya haifar da matsala a tsakaninsu bayan aure. To a nan kuma ƙungiyar gamayyar ƙungiyoyin koyar da matasa sana'o'in dogaro da kai ta M&B ta yi kira ga gwamnatocin ƙasar nan su ƙara dagewa wajen ɗaukar nauyin koya wa matasa sana'o'i a ɓangarori daban-daban ta yadda za su dogara da kansu tare kuma da cire musu sha'awar aikata miyagun laifuka. Shugaban gamayyar ƙungiyoyin na M&B a matakin ƙasa, Kwamar Muhammad Umar Ɗanbarda ne ya bayyana hakan yayin zantawarsa da gidan rediyon Dala FM a Litinin ɗin nan. To shi kuwa shugaban ƙungiyar ma'aikatan jiya da ungozoma na asibitin koyarwa na Malam Aminu Kano, Bashir Ali Ado Gabari, ya ce kuɗaɗen tallafi ga iyalan mamata don kulawa da rayuwar karatun 'ya'yansu baya daga cikin kuɗin gado da sauran magada za su ce a raba musu. Bashir Ali Ado ya bayyana hakan ne bayan kammala rabon tallafin naira 2,900,000 ga iyalan mambobin ƙungiyar uku da suka rasu, wanda ya ce tsawon shekaru da dama kenan ƙungiyar tana ba da makamancin wannan tallafi don kulawa da rayuwar marayun 'ya'yan mamata. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakada Adam Abubakar Indallahi da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo akan jigon rahotanninmu na ranar Juma'a, wanda ya kalli batun yanda wasu mazan suke laɓewa akan kwana su ringa kallon mata sun ci kwalliya suna burge su har su buɗe baki kamar za su zubi da yawu. Bayan kuma sun kasa saiwa tasu wacce take gida kayan kwalliyar da ita ma za ta gyara nata jikin da za ta kyau ta zo tana burge su.
Madalla Sauran Ɗinki, bari mu fara karatun ra'ayin namu.
A yau da ra'ayin Khalifa Yalo Kura, a inda ya ce duk da zancen na masu aure ne, mu da ba mu shiga daga ciki ba, haka za mu aramiya fa. Hakan na faruwa lallai, wasu ba sa ganin kyawun matansu na gida sai sun fito waje su ta hange hangen wasu. Abdullahi Tawaru Danga cewa wallahi su da tabbas ba a kulawa da na gida yadda ya kamata, shi yasa ake yaba na wajen, amma wallahi na wajen ba fin na gidan kyau suka yi ba. Baba Suda, matan gida sun fi na waje, dan kuwa ni da in baiwa matar waje ₦500 gara in baiwa matata mai albarka 2000. Ubangiji ya samu dace, in ji Baita Abubakar Dotsa. Nasi telefon danka cewa ya gaskiya muna tare da matan aure, amma fa Baba Suda yanzu siyan kayan kwalliya wahala yake saboda lissafin baya kaiwa, wasu kuma yi ne kawai ba sa yi. Shi ma idan muka gangara ga ra'ayin Nazifa Alfijir Sheka cewa har tara dai maza a ringa bawa mata kuɗin gyara ehe. To mu gargare mana da ra'ayin Salima Idris Jain a inda ta ce, Suda kenan, mafi yawan wasu maza ma kai zaka siya kayan kwalliyar ko ba su siya ba, amma an kai ko kula ka ba za su yi ba, ballantana ma siya ba ma.
Jigon rahotannin mu a yau zai kalli batun yadda rahotanni daga unguwanni daban-daban suke ta zuwa kan cewar an fa ƙara kuɗin wutar lantarki, bayan kuma wutar ma ba samuwa take yi sosai ba, sai dai mai kuɗi da zai saka sola ya kunna abarsa, don ko fadar gwamnatin tarayya da ke Bila a Abuja suna da solar kat kenan. Shi kuwa wanda bai da ƙarfin solar malan talaka, mita wadda zai saka kati ya sha iya kuɗinsa ta wuya, sai dai kawai a yi masa bil samfurin ko baka sha ba ka sha sai ka biya kuɗin wata ya ƙare. Amma a hakan sai ga wasu ‘yan KEDCO da lasibika suna ta zagayawa a yankin Sharaɗa, suna faɗa an ƙara kuɗin wuta ko baka sha ba in kana da bil 10,000 duk wata.
Eh wallahi muna zaune kawai sai muka ji an zo ana zagawa da speaker wai an ƙara kuɗin wuta 10,000 goma. To 5,000 ɗin ma da ake biya da ake iya biya. Balantana za su ce za a biya 10,000 ga yanda rayuwa take ciki, ga yanda kuma wutar ba samun ta ake ba. Gaskiya yanzu aka ce za a biya wannan 10,000, gaskiya sai dai za a yanke mutane wuta da yawa, saboda gaskiya yanzu ana ta abin da za a ci ne ba ta wuta ba. Sannan ko da ana sa da in damuna ta kama ana samun wuta, to amma yanzu gaskiya ga damuna ta kama dai ba wani samun wuta ake ba.
Ina zaune kawai na ji yana min magana an ƙara kuɗin wuta ya koma ₦10,000. Al'amura sun yi tsamari, mu ba za mu iya biyan kuɗin wuta har ₦10,000. Sai ƙarshen wata ya zo tukunna ake ba da wuta, ya ce mutum zai zo karɓi kuɗin wuta sai ƙarshen wata tukunna za a dinga ba ku wuta.
Kaji ikon Allah, shinkafa ta sakko amma kuɗin wuta yana ta ƙaruwa. Wataƙila kan nema ya sa su kuma al'ummar unguwar Gaida Fadama, su da aka yi musu ƙarin kuɗin wutar ma kasa yin haƙuri suka yi, wai an mayar da su shawarage a Hausar Basakkwace, ya ajiye fura guda huɗu an ɗauke guda biyu. Sauran guda biyun kuma an rarraba ta ta koma guda huɗu, wai dan kar ya gane an masa satar. Shi yasa ya ce shi fa ba satar furar take mar ciwo ba, a'a, da an kamaishe shi shawaragi. To ka ji irin rabon wutar da suka yi zargin ‘yan KEDCOn su ne musu.
Duk wata ne suke aunawa, wutar suke tura suke auna da mita sai suke raba kowa adadin wannan kuɗin. Mun yi mun yi mun ce ba mu yadda ba. Wancan watan ma na ba da ya wuce 9,000 ne ba a biya ba. Mun ce a sa mana mita an ki.
To fa sun fusata, sun je har ofis ɗinsu suna ta tada jijiyar wuya kamar za su yi duka.
Ba abin da suke mana illa dai kawai dai karɓar kuɗi, to ba za mu yarda da wannan ba. Sannan kuma dokar ƙasa abin da ce kowa a sa masa mita dan ya zama cewa tana mai ridin ɗin wutar da yake sha. Kawo yanzu gaba ɗaya mu babu wanda aka sa mita, sai mutum ɗaya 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 ɗaya, bai fi kaso 5% su ne suke da mita ba. To dan me isa ba za a sa mita ba zan za ta ridin wuta ta yi balansin, kowa ya riƙa shan kuɗin abin da ya biya. To wannan shine dalilin da yasa kaga mun zo nan gurin muna nuna cewa ba mu yarda ba kuma ba za mu yarda ba.
To ashe dai su ma a unguwar Gaida kuka uku bata sake zani ba duk hakan take, haka jakada Nasir Khalid Abubakar ya rawaito.
Lokaci guda sun zo sun yi mana ƙarin kuɗin wuta, muna biyan ₦3,000, ₦4,000, sun zo sun mai da mu ₦9,500. Wani lokacin sai mai kwana 5 babu wuta, kuma idan sun kawo wutar cajin waya ma ba za ta yi ma ba saboda lokarance sosai.
Tare da cewa mu muke gyara transformers, mu muke siyan waya, duk wani abu, hatta fuse idan za su sa wallahi biyan su muke, saboda tsabar rashin adalci na wayannan bayan Allah.
To Sudade ya yi ƙoƙarin jin ta bakin rarraba hasken lantarkin na KEDCO a nan Kano ta bakin mai magana da yawunsu Sani Balasani, amma sai dai duk kiran da muka yi ta yi bai ɗauki wayar ba, idan ya maganti maji me zai faɗa a kan batun kuma labarin. Shi ne jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda aka yi muhawara.
Imran Musa Jahun, da ra'ayinka za mu fara, kace na rasa gane lamarin 'yan lantarki a Najeriya. Kawai abu ake yi babu tsari, gashi babu wuta sai faman gallaza al'umma. Ko mu a Ja'en yau kwanan mu 10 ba mu da lantarkin yanzu haka. Maryam Ɗanliti ta ce mu dai gaskiya magana kullum da ita muke kwana, haka nan ma kuma mukan yi da ita. Abba sai inda bai ce ni kai na basu da abin ne na bani mamaki, wutan Najeriya abu ake yi babu tsari, gashi babu ma lantarkin. Domin ko a nan cikin garin Indabo da ke karamar hukumar Wudil mun kai kusan kwanaki 14 ba wuta, sai ranar Alhamis da ta wuce ne suka dan kyallo mana ita. Harazimi Aminu Sidi mai zobo ya ce ai baba su da abin ba a cewa komai, duk abin da kake zaton ba zai yiwu ba idan ka zo ƙasa ta sai ka ga shi yafi komai sauƙi. Amma duk duniya a ina zaka sayi haske a barka a duhu kuma a ce sai ka biya kuma da tsada. Nan dai muka bar shi da tambayarsa. Maman Yazid Nawara take cewa mu dai mun haƙura da ita, yanzu haka rabonmu da ita tun bayan babbar sallah, sai dai Allah ya haska mana kabarinmu. Yayin da Kamal Abdulkadir Adam yake cewa can ga su gada, mu yanzu shekara guda ke na rabonmu da lantarki a nan Rangaza, yankin Cala ɓangaren masallacin Juma'a. Kamal ya tsaya da batun ya ci gaba da yin gumi sharaf sharaf, wato alamun a cikin zafi ke kwana. Safiya Isnuhu ta ce ai a halin yanzu kenan baka sha ta kuɗinka ba ma sai ka ji an ce a kawo wani. Daga nan sai ta yi shiru. Nana Suleiman Hussein ta ce wannan ai gara ma mutum ya sa sola ya huta. Daga nan sai ta yatsi ne fuska ko da wa take oho. Yayin da Firdausi Ibrahim na Iba take cewa da basu da unguwar mu mitoci aka sa mana, iya kuɗinka iya shagalinka. Masu horo kun tafka muhawara akan wannan maudu'i da ke ci muku tuwo a ƙwarya, amma iyakacin abin da zamu iya ɗauka kenan. Gare ka sauran ɗinki.
To madalla baba, kuma da ba kai nisa ba kai ma da mun ji ko kana ina, shin ko kana wajen ‘yan sola ɗin haske daga Allah duk duniya kowa ya kamfata iya san ransa ba batun unit ya ƙare, ko a ce an yi yawa fiyus ya faɗi, wai! Da an ga wanda zai hau ya mai da fiyus ɗin tiransifomar rana ta yi bindiga. To ba ma ta yin ba, ba kuma za ta ba, kai ma baba shin kana ta can hakan ko kuwa dai kana wajen ‘yan nefa ɗin ne, kai ma a nema rabon furar basakkwacen, mu dai mun tafi wajen Muhammad Umar Sharaɗa, mu karɓo saƙon talla. Nan kuma biki ya yi biki, ‘yan Rimin Gado ta taho cikin garin Kano biki, amma kuma sai gashi an ganta te kyaraf-kyaraf kamar za ta yi kuka. Abin mamaki to, amma dai ku zo ku taya miji da shaida, dan ta manta ɗanta ne a baburin a daidaita sahu, ikon Allah. Tabɗijan, lalle biki ya yi biki. Kuma gashi yanzu an kira mijinta an gaya masa ya ce shi bai ma san da bikin ba. Ta hawo ɗan adaidaita sau daga kwanar Magi a can Hotoro, za ta koma Rimin Gadon ya sauke ta a Kabuga inda za ta hau mota. A nan ta manta ɗanta Hanifa ɗan shekaru 3, rigarsa ruwan omo, wandonsa baƙin bulu.
Kawai ina fitowa sai na tuno ai mun bar wa Hanif ɗin a ciki, muna juyawa sai muka neme shi muka rasa. Bacci yayi a cikin adaidaitan, a boot ɗin adaidaitan.
Yana iya faɗar sunansa?
Yana iya faɗa, amma ba sosai yake yin magana ba.
Kin iya gane adaidaita sahu?
A'a. Mun je gurin 'yan sanda, mun je gurin ƙungiyar wai 'yan adaidaita, aka ce mun ba da cigiya kuma a gurin da ake lodin mutanen ko za a kawo shi gurin. Ni dai a Rimin Gado nake aure, muka zo biki Kwanan Magin.
Idan an ga wannan yaron, ina za a kai shi?
Rimin Gadon dai, wajen kasuwa.
To gidan wa za a ce ko kuma gurin wa?
Gidan Mai Tambari.
Ina lambar waya ki, karanta ta a nan mu ji.
07062208459.
To mai gidanta dai ya ce ana gaya masa sai ya tsai da komai ya taho.
Sun je biki sun dawo, tun da ban san da sabga ba aka bugo min waya, baba su take cewa yaron nan fa in ta'adda ya bata a Kwana Kabuga. Shine yake cewa manta aka yi, wai ta zo za ta sauke yaro. Na ce to ya za a yi kin manta yaro a bayan babar, kin san bacci yake, me yasa ba ki riƙe a cikin ki ba? In an gan shi gidan mai iyalai za a kai Rimin Gado take magana.
Wanne ya fi fita a cikin su wanda in an je kai tsaye za a samu?
Eh, Sani ko gidan mariganya Ajiya Marwa.
Allah ya sa a dace.
Ja Rasulullah.
To dan Allah ɗan adaidaita sahu, idan ka ji ko wani ya jiye maka, ko wani fasinja ya ga wannan yaro, sai ya taimaka ya kawo mata shi, dan fa mijin nata har ya fusata zai yi tutsu ya fara harbin iska, aka rarrashe shi. Allah Ubangiji ya sa a dace, amin. Za mu je wajen wasu na Suleiman Ɗanladi, mu ji yadda a shafukan sada zumunta aka yi zargin wani ɗan zaƙin zaƙafere ya haɗa hoton ƙarya wai jikin shugaban ƙasa ya zafi, bayan kuma lafiyar salau hayyan wa afiya. Kai ka ji 'yan construction ɗin IA, Husna Suleiman Ɗanladi, ya aka yi da su?
Daga cikin labarukan da suke ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta a wannan makon akwai labarin da hukumar tsaro ta farin kaya wato DSS suka kama matashi ɗan jihar Kano wato Sultan, biyo bayan wani sakin bidiyo da ya na cewar an sakawa shugaban ƙasar Isra'ila wato Benjamin Netanyahu guba a cikin abinci. Sai kuma daga baya aka hango faifan bidiyo na yawo a shafukan sada zumuntar inda aka ɗora hoton shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu wanda aka yi masa kwalliya ta hanyar fasahar nan wato artificial intelligence AI, aka kuma ɗora shi a jikin bidiyon na matashin Sultan. Sai dai bincike ya nuna cewar matashin yana garin Abuja inda aka tsare shi a gidan ajiya da gyaran hali, inda al'umma da dama suka tofa albarkacin bakin su akai suna cewa ya kamata hukumar DSS ta yi bincike na kwakwafi domin ta bambance mai gaskiya da mai ƙarya. Su kuwa wasu cewa suke to ai ba yau faro ba mutum ya saki bidiyo amma a zo a lankwaya shi, Allah dai ya kyauta. Yayin da wasu al'ummar ke cewar ya kamata mutane su yi hankali su daina buɗe shafuka ba da sunansu ba. Labarin mai biyan masa baya ko shine labarin da tawagar ƙasar Najeriya ta mata Super Falcons ta lashe gasar cin kofin nahiyar Afirka na mata karo na 10 a tarihi bayan da suka doke ƙasar Morocco da ci 3-2, kuma ƙasar Morocco ce ta fara jefa ƙwallaye biyu, amma daga bisani Najeriya ta farke duka biyun kana kuma ta fara ƙwallon da ta ba su nasara. Wannan labarin dai ya matuƙar ɗaukar hankali a shafukan sada zumunta inda al'umma da dama ke cewa gaba da gaba dai Super Falcons ai kun fi mazan ma ƙoƙari. Sai kuma wasu da suke cewar da za a taimaki matan nan kamar yadda ake taimakon na maza, tabbas ba iya gasar nahiyar Afirka ba har gasar duniya ma za su iya ɗauka. Husna Suleiman Ɗanladi, Baba Suda.
To yanzu kuma sai rahoton yadda kwalejin lafiya da ke garin Bebeji ta yaya ɗalibai zaƙaƙurai. Jakada Nasir Khalid Abubakar ya halarci taron.
An dai gudanar da taron ne a babban ɗakin taro da ke makarantar School of Hygiene, inda aka rantsar da ɗaliban na makarantun biyu, wato Kano State College of Health Science and Technology da ke Club Road da kuma School of Health Technology Kano da ke Bebeji a makon da ya gabata, inda ɗan adalan Kano Alhaji Abbas Jibrin Kazurawa ya ja hankalin ɗaliban.
Su sani cewar duk abin da aka koya maka yanzu, to wata hanya aka share maka ta shiga aljanna. Kada ka ɗauki maganin jama'a, kada ka yi mutum abin da ka san ba shi ya kamata, kada kuma ka yi duk abin da ma'aikatarka ta ce ba ta so. Haka kuma a tsaya akan aikin sai an tashi.
Malam Aliyu Yunusa wakili ne ga rajistaran makarantun ya ce kamata ya yi iyaye musamman ma na karkara su riƙa sanya 'ya'yansu a makaranta don karantar ɓangaren lafiya.
Iyaye suka jajirce wajen baya yaran su irin wannan ilimi na kula da kiwon lafiya, musamman a matakin farko, za a samu raguwa Na waɗannan mace-mace da kuma inganci na lafiyar al'umma baki ɗaya.
Malam Awwal Shehu Habib HOD ne da ke a makarantar ta Bebeji ya ce sun sami tarin nasarori tun daga kafa makarantar.
School of Health Technology Bebeji, alhamdulillah, tana ƙauye, lillahi wa rasulihi, al'amuranta yana bayyana a ko'ina. Kusan in ce 2017 muka fara yaye ɗalibai, mun samu 100% ɗaliban mu kakab wanda muka fitar ba wanda suka faɗi. Kuma wannan bai samu ba ba tare da goyon bayan da hukuma take bamu. Gwamnati ta kula da mu.
Ya kuma ƙara da cewa akwai kuma ƙalubalen da wannan makaranta take fuskanta, wanda ya roƙi gwamnatin Kano da ta kawo musu ɗauki.
Ƙalubalen mu rashin wadataccen ajujuwa na darasi. Wannan dalilin shi yasa ma wannan taron muka zo muka yi shi a nan. Muna da ƙarancin labirari, babu littattafai. Muna roƙo ga wannan gwamnati da ta samar mana da littattafai don ya zama da wannan kambun da muke da shi mu ƙara. Ƙalubalen mu na uku, gurin zama na ɗalibai maza da mata. Batun tsaro, gaskiya wannan shine uwa uba. Wallahi ni ɗinnan da nake maka magana, duk lokacin da aka ce dare yayi bana samun natsuwa sai Allah ya waye gari lafiya. Wannan gwamna karimi ne, domin duk lokacin da aka ce an yi wani abu sai kaga gwamna ya yi wani abu akai.
Shi ma ɗaya daga cikin iyayen yaran da aka rantsar kuma aka ba su shaida, Injiniya Najib Ibrahim Suleiman, shawartar ɗaliban ya yi.
Shawarar da zamu ba su akan su tsaya su riƙe mutuncin aikinsu, su mutunta duk wanda ya zo wajensu. Abu na lafiya ba ƙaramin abu bane, kar su ɗauka cewa alfarma suke masa.
Su ma wasu daga cikin ɗaliban da aka rantsar kuma aka ba su shaidar sun nuna irin farin cikinsu da kuma fatan da suke da shi a nan gaba.
Khadija Soje, Allah mun gode maka, Allah ya saka iyayenmu da alkhairi, mu kuma Allah ya ba mu ikon yin abin da ya kamata.
Hannatu Anas Yusuf, muna alƙawari insha Allahu za mu yi abin da ya dace.
Yusuf Ali Sani, muna fatan kowane mara lafiya da zamu ci mu treating din shi yadda ya kamata, yadda aka koyar da mu haƙuri da lumana da kuma rarrashi.
Suna Rabi Usman. Farin cikin da nake ciki ba zan iya misaltawa ba, sai dai in ce alhamdulillah ala kulli halin. Ubangiji Allah ya saka da alkhairi.
Nasir Khalid Abubakar, Baba Suda.
To duka-duka kuma da haka ne za mu sauke tukunyar dahuwar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘'yan biyar sarakan zazu, har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Sauran Ɗinki nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.